والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 17 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan tara, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi Uluwul Himma inda Rijalil Umma, wanda yau za mu tashi akan darajatul himma. Ko ran nan an fara fassara akan himma. To himma tana da darajoji, wani ya fi wani, amma dai za a kalli himman nan tana da gayatu ahammiya kuma. Wahiya ala thalathi darajatin. Wannan himma maɗaukakiya matakanta matakai uku ne. Ad-darajatul ula, daraja ta farko, himmatun tasunul qalba an wahshatir raghabati fil fani wa tahmiluhu ala raghabati fil baqi wa tasfihi min kadari tawani. Subhanallah, wannan sai an yi sharhi, sai dai kuma zai iya fitowa tangaram, sai dai aikin ne wahala. Shi yasa kullum ana maganan tarbiyya nan so da yawa muna maimaita miraran wa tikraran, ko lokacin da muke karanta wancan littafi a tarbiyya ala manhaji ahli sunna wal jama'a, cewa ba wai sanin abu akan layin littafi a ɗaya ne, neman abu ka gane shi a cikin layin littafi shine mataki na farko. To amma bayan ka san shi a rubuce ala sutur, to sutur ɗin nan da ka karanta sai ka ɗauke su ka dawo da su cikin zuciya kuma. Sannan idan kuma suka dawo cikin zuciya sai a gansu akan gaɓoɓinmu muna aiki da su. Shine Hassan al-Basri yake cewa laysal imanu bitahalli wala bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani laysa bitahalli, ba kwalliya ba ne, wala bitamanni, ba mutum kawai ya riƙa cewa shi yana gurin ko yana da imanin ne ya faɗi ba kawai a baki, walakin ma waqara fil qalb, imani shine abin da ya tabbata a zuciya, wa saddaqahu al-amal, sannan kuma aiki ya gasganta abun. Saboda haka za a ce ka yarda ne, a gane ka yarda ta hanyar aikinka, domin mu 'yan adam ba mu da sirrin zukata, abin da ke cikin zuciya ba mu sani ba. Don haka har in ka yarda to mu gani a aikace-aikacenka, ko aikin ka ya nuna mana abin da ka yarda. To idan muka kalli aiki aka ce shi ne kuma, to sai mu ban ma Allah sauran. In haka ne shi kenan, in ba haka ba ne kuma shi ke da ikon sanin zukata. Ya fito ko? Da haka dole ne sai mutum ya kalli wannan. To wannan aka ce daraja ta farko ta wannan himma shine himmatun, wato wasu suna da wata himma ko wata irin himma tasunul qalbi an wahshati, ay an wahshatir raghabati fil fani. Wato shine wata irin himma da mutum zai yi. Ina mallan sani? Wata irin himma da mutum zai yi wanda himman nan tashi za ta sa shi baya jin tsoron wannan gidan mai karewa. Wannan gidan mai karewa ya wuce shi, ba shi yake tunani yanzu cewa wai ya rasa shi ko ya wani abu ba. Sannan kuma wa tahmiluhu raghabatu fil baqi, himman nan tashi za ta ja shi yanzu ba abin da yake kwaɗayi sai wancan gidan mai wanzuwa. Wannan mai karewan ya riga ya yi watsi da shi. Himman shi yanzu wancan gidan yake targeting, yake hari ya kai. Sannan wa tasfihi, sannan wannan himman nashi tana wanke shi, ta tsaftace shi an kadari tawani, Ta gurɓacewan yin baya-baya sannu-sannu. Tawani shine mutum ya koma ya ƙi yin abu, ya koma yana baya-baya, yana sando ko yana yin abu baya-baya baya-baya da abu kaman ba zai yi ba, jinkiri, ya zama yana jinkiri, yana ɗauka abu sako-sako. To wannan himman da ta tare mutum daga wannan ita ce daraja ta farko, ta sa mutum tunanin shi ya wuce kwaɗayin wannan gidan mai ƙarewa, wancan gidan wanda ke wanzuwa nan yake tunani. Sannan kuma himman ta sa baya yadda da wani abu da zai sa shi ya baya-baya game da target ɗin shi na wancan gidan, ta yadda zai koma wata rana a gan shi ya ƙi zuwa ya ƙi a yi abin da ya cancanta. To wannan himma babba ce. Ran nan muka yi karatu nan aka ce da mutane yadda suke jin tsoron talauci haka suke jin tsoron in sun je lahira su shiga wuta, da aksariyan mutane 'yan aljanna ne. Da za a sa yanzu mu riƙa jin tsoro yadda muke jin tsoron talauci, a ce mu koma muna jin tsoron shiga wuta kamar haka nan, to da da yawa mun tsira. Ya fito ko? To shine nan aka ce za a fassara yanzu. Wannan fassara ta ce ta fahimtar kalma. To malam zai mana sharhi. Alfani, duk sanda ka ji an ce alfani, a duniya kenan, ta ce mai karewa. In an ce albaki, lahira kenan, mai wanzuwa kenan wadda ba ta karewa. Aka ce wanda ya fi kowa wawanci, man athara alfani alal baqi, shine wanda ya fifita mai karewa akan wanda bai karewa. Haka ne ko? Ad-dunya wa ma alaiha, shine duniya da abin da ke kanta. Kuma shi arziki wato wani abu ne wanda an riga an gama kasan shi. In ka samu kana da shi, kana da shi, in baka da shi ba abin da za ka yi ka ce ka samu. To kuma shi arziki in na duniya ne, ana haɗa shi a ba na kirki, a ba wanda ba na kirki ba. Wani lokaci ma sai a ɗaukai a ba wanda bai da kirkin mai yawa, a ba mai kirkin ɗan kaɗan kuma, don a nuna ma ba shi ne ma'auni ba wurin Allah. Ya fito ko? Cikin Madarijus Salikin cewa yayi baya daga cikin alama mutum ya gane wai ni'imar Allah, wai rabon duniya, ba shi ke gane cewa Allah na son shi ba. Saboda ita duniya Allah yana ba da ta ga wanda yake so da wanda bai so, saboda ba ta da wata kima a wurinsa. Da ta kai fiffiken sauro daraja a wurinsa, to da kafiri wanda ya ƙi bin Allah shi ko makwarwa ɗaya ta ruwa ba za a bari ya sha a wurin ba. Kasancewa ba ta da wata kima, shi sa ake bari kafiri mai ta damal damal a ciki har ya zama shugaban mutane, ya zama yana taimaka mutane yadda ya ga dama, saboda bata kai fiffiken sauro ba. Amma da ta kai girman fiffiken sauro a wurin Allah, to da za a ce kenan wuri ne mai daraja, ba za a ba da shi ba sai wurin mutanen kirki. Ya fito ko? Shi yasa mun maimaita wannan magana mirara wa tikraran. Ku duba fa lokacin da ma ba musulunta ba, ba amma aiko manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, shikenan aka zo za a yi auren shi da Khadija. Da za a auri annabi zai auri Khadija, sannan ba aiko shi ba, dan sai yana ma da shekara 25, sai da ya ƙara yin wajen shekara 15 sannan aka aiko shi. Amma da aka zo za a yi auren shi da Khadija, a lokacin akwai manyan mutane da manyan da iyayen da 'ya'yan da sarakuna da 'ya'yansu da 'yan kasuwa manya-manya da masu kuɗi na Makka, ma wanda bai nemi aurenta ba ta ƙi. Amma da aka yi fatauci da shi aka tafi, ta ce ta ji labarin amanan shi, tana so su yi hanya yanzu a zo a yi kasuwanci tare a nemi arziki. Ya ce ya yadda. Aka zo ya tafi fatauci, suka tafi da bawanta ana ce mai Maisara. Suka je, ya ga irin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga irin yadda mu'amalar manzon Allah take, aka ci ribar da kuma ba taɓa cin wannan riba ba. Sannan ga mu'amalar shi yadda ya gani, ga tausayi, ga kaza, yana tafiya da mutane ai Maisaran da yawa. Ya ga shi tun da yake bai taɓa tafiya da wani kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin tafiyan nan sai ya ga manzon Allah ya zo ya zauna ƙarƙashin wata itaciya. Sai wani Bayahude da ya gani sai ya ce yana so ya magana da annabi. Ya magana da shi sallallahu alaihi wasallam. Ya tambayi wannan mutumin, ya ce wannan mutumin ya yake a wurinku? Ya ce to mu ba kuwa, mu dai mun san shiga amana, ga kaza ga kaza. Ya ce ya wuce nan. Wannan itaciyar da kaga ya zauna a nan wurin, ba wanda ya taba zama ƙarƙashin ta in ba annabi ba ne. Saboda haka wannan shine annabin ƙarshen nan da yake abun nan ba. Sannan ya ce kuma da kuke tafiya da shi baka ga wani alama ba?
Ya ce nikan ga duk inda muka yi da shi gizagizai ne mana inuwa, tun da muka yi tafiyan nan ba mu shiga rana ba. Ya ce to na gaya ma wannan ita ce alamomi, ga shi kuma abin da ya gani. Da ya koma sai ya gaya ma Khadija. Da ya gaya ma Khadija waɗannan abubuwa bayan wanda ta sani, ita da kanta ta rubuto takarda ta ce in ya yarda tana so ya aure ta. Ta yi sauri ta yi wuf da shi Malam Sani. Kada wasu su riga ta. Ta ga kai ba abin da za a yi, kuɗi ba za su yi mata wannan ba, wannan duk maneman nan da za a yi da yadda ta san annabi da amana shiga dukiya yanzu ta zo linkin ba linki da bata, ga wannan abu da ta samu ta ji labarin nan sai ta ce bari kar ta bari ma mutane su ji, wannan bawanta ne ya yi sauri ta zo ya bata labari a ciki, ta ce kai ya gaya ma kowa, ya bari kawai abin da za ta yi kawai auren annabi za ta yi, kafin ma ya kai wancan matsayin tana ƙarƙashin shi. Saboda haka ta rubuta takarda, shi kuma ya ɗauki takardar nan ya je kai ma baffansa Abu Talib da kuma mutuminsa Sayyidina Hamza, tun da dama su abokan juna ne tuntuni, kuma gashi wan baban shi, kuma gashi su kusan sa'anni ne. Ce me kake gani? Ya ce ai wannan babban magana ce, matar da ta ki kowa duk a Maka ta ce sai kai, kuma a irin wannan matsayin, ai bari mu je ai magana kawai. Aka je aka yi magana yin aure. Man da aka yi magana aure, mutanen Makka suka yi ta mamaki, ya za a yi ma a ce annabi zai aure Khadija? Me yake da shi to? Me yake da shi na kuɗi? Me yake da shi? Kuma lokacin bai zama annabi ba balle ma, amma fa sun san ko shi wane ne saboda gaskiya da amana da taimakon juna da jarunta. Saboda haka aka taho wajen magana aure. Lokacin nan muhimmin wanda suke muhimmai, in za a irin wannan magana a Ka'aba ake zuwa a yi, saboda lokacin ai jigajigan ma gidansu kusa da Ka'aba yake dama, nan suke fitowa kawai, wanne ya fito daga gidan shi, wanne ya fito daga gidan shi, su zo nan su zauna. Nan wajen Hilton ɗin nan da kake gani da wannan duk kusan da nan ne gidajensu. Suka fito aka taru, baffansa ya taso ya yi magana, ya ce jama'a muna gode ma Allah da Allah ya sa gidanmu mu ne Allah ya ba kulawa da wannan ɗaki, mu ne muna daga cikin masu yi ma wannan ɗaki hidima. Malam Sani, lokacin fa ba musulunci ake ba, ba ma aiko mai musuluncin ba. Suka ce muna gode ma Allah da ya sa mu cikin masu yi ma ɗakin shi hidima. Ya ce jama'a kada ku manta, babban abin da ya tara mu nan shine ɗan ɗan uwana Muhammad bin Abdullah zai auri Khadija. Kun san wace ce Khadija, saboda manema sun nema, masu kaza sun nema da kaza, amma yanzu Khadija ta nuna lalle ɗan ɗan uwana shine ya dace da ita ga aure. Ya ce na san mutane za su yi tunanin annabi bai da komi, ɗana bai da komi. Ya ce to yana da komi, don duk cikin Makka ba wanda yake da irin shi a gidan shi, in kuma akwai shi zan lissafo halayen shi wani ya faɗi in akwai. Ya ce mai gaskiya ne, mai amana ne, mai alkawari ne, mai kunya ne, mai kawaici, mai karamci, jarumi ne shi, yana ciyar da baƙi, yana saukar da baƙi, yana taimakon mai rauni. Duk wanda ya shiga cikin masifa in ya zo wurin shi ya sha, duk wanda ya zo da wata matsala in ya haɗu da annabi ya sha. Ya ce a gidanku in akwai irin shi wani ya magana. Wallahi ba wanda ya ɗaga kai ya ce a gidan shi akwai. Ya gama wannan magana sai ya ce to kuma kasancewar shi wai don kuna ganin kaman ba shi da kuɗi, to wani abu na duniya gaba ɗaya bai wuce inuwa ba. Duk abin da za ka auna shi a duniya bai wuce inuwa ba. Zillun ne za'il, inuwa ce. Ko dai idan rana ta ɗaga inuwa ta zo, ka shiga ciki kai ka gaji ka batta, ko ka zauna ciki ita ta tafi ta bakka. Har hiyar duniya ta fita daga haka ba, kamar inuwa take. Ko dai ka zauna ka ce za ka daɗe ciki ta tafi ta bakka, ko kuma kai ka zauna ciki ka tafi ka batta. Dole ɗayan biyun nan sai ya faru. Shi yasa su wanda suka gano ta suka fahimce ta a haka suka ce la tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mautu la shakka yafnina wa yafniha. Kada ka jingina ga wannan duniyan, domin mutuwa za ta ƙarar da mu ko kuma ta ƙarar da ita. Ko dai duniyan nan a kai lokacin da za ta ƙare ta bakka, kuma dan ka shiga uku in ta ƙare ta bakka, gara kai ka tafi ka batta da ita ta tafi ta bakka. To ɗayan biyu ne sai ya faru. Duk yadda kuma mutum yake a cikin ta, ɗayan biyun nan zai faru, ko dai ta tafi ta bashi, ko shi yana son ta yi tafi ya batta. Hiya duniya aqallu min alqalili Ita ce duniya ta fi kankanta kankanta. Wa ashiquha adhallu min adh-dhalili, masoyinta ko wanda ya kankare mata to yafi kankanci kankanta. Tasummu wa tu'mi wa tuhir, tana dimautar da mutane, tana makantar da mutane, tana dimautar da mutane, tana makurmantar da mutane. Kuma aka ce bila dalili, ba gaira ba dalili, tana haukata mutane take, ta ɗimauta mutane, ta sumantar da wasu, wasu ma su kashe junansu saboda ita. Yanzu ka kalli da mutane ke kashe 'yan uwansu, bani jinsihim bani jildatihim, saboda ita. Kuɗin da mutum zai samu shi ma bai ji daɗin su ba, domin ko nawa za a ba mutum, mutumin da ke daji a ɓoye sai ya ɓoye, in zai sai wani abu sai ya saya a ɓoye, in za a sau mai sai an kai mai a ɓoye, yaushe ya ji daɗin kuɗi? A yana ce kuɗi yana daga cikin daɗin su, ka zo ka sai abin da kake so, kuma bayan ka sai abin da kake so wasu su ga kana yin yadda kake so da su. Domin kuɗi in dai ma kai kaɗai kake yin yadda kake so da su, mutane ba su sani ba, har yanzu ba su zama kuɗi, ba ka jin daɗin su. Sai in ka yi yadda kake son kuma wasu sun gani lallai kana yin yadda kake so, to sannan kuɗin suka yi daɗi. Amma in kana da su kana yin yadda kake so kuma mutane ba su san kana yin yadda kake so ba da su, har yanzu ba su yi daɗi ba. Ko ni ne ban gane ba? Malam Sani? To ka gani. Eh? Yan kuɗi ke to kaji ko? To so na ka gani. Balle waɗannan yanzu wanda suke abin ɗin, mutum zai zo a anshi miliyan kaza da shi, shi a bashi 5,000, wani a bashi 10,000. Ya ce shi da aka karɓi miliyan kaza 10,000 aka bashi, da aka karɓi miliyan kaza 5,000 aka bashi. Wani ma fa an bashi kuɗin. Akwai wanda aka anshi miliyan 10 aka ba wannan 30,000, aka ba wannan 20,000. Da ya fara kashewa kuma ogannin suka zo suka ƙwace, suka ce an ga yana facaka da kuɗi. Wai 30,000 ne ake facaka. An ga wai yana facaka, aka ƙwace, aka ce a ƙara bashi in an yi wani aikin an dawo, kuma ya ci gaba da bin su. Wannan ba musiba ba ce? To saboda haka za ka gani tana ɗimautar da mutane har suna kashe-kashe tsakaninsu. To ta kawai wani ya kaso ɗin shi ma kuma ya zo ta kashe shi. Haka haka take. To saboda haka shine nan sai ya ce saboda haka su da suka ganta a haka sai suka ɗauke ta fa ba wani abu bace. Idan aka biye mata kuma sai ta kai mutum tabaro. Ya fito ko? Saboda haka da ya tashi ya gaya masu ya yi jawabin nan, ya ce saboda haka kakku kalle shi a matsayin wanda bai da shi, ba komi ba ne wannan abun, aure kuma za a yi, kuma sadakin Khadija ko nawa ne za mu biya. Za ku san cewa shi ɗan gata ne, ko bai da kuɗi a hannun shi ɗan gata ne. To annabi sai da ya bata sadaki raƙumi 20. Aka yi auren nan, da aka yi aure aka tafi, to kalli daga lokacin shekara nawa zuwa lokacin da aka abin nan ɗin nan aka gano. Saboda haka abubuwa suka yi ta faruwa cikin wannan sai da aka kai shekara 40, ya cika shekara 40. To kuma na manta abin da ya kawo mu nan. Wala zari, me ya ɗauko mu muka zo nan? Na ce sannan annabi na? Ban ji ba. Alfani ko? Alfani. To kaji alfani. To abin da nake so in gane na maganan nan, abin da ya kawo magana a lokacin wanda ke jawabin nan ya gane duniya da fa wannan fuskan, shi sannan ba musulmi ba ne, shi nake so in ce da ya ce duniyan nan fani ce, mai karewa ce, ba ta da bambanci da inuwa. A lokacin da yake jawabin ai su ba musulmai ba ne ba, amma ai ko annabi ba sanda aka yi wannan jawabin. To kaga su sun gane wannan, amma mu mun zama munhamikun saboda duniyan nan mutum wani komi shi sai yayi, in dai saboda duniyan nan ne wani shi komi aka ce yayi sai yayi. Mutum ɗaya ne na gani wanda ya burge ni wata rana da wani ɗan uwa ya bani labarin shi, kuma waƙi ne abun. Ya zo yana neman matsayi, yana so zai samu wata kujera, sai aka ce sai an kai shi wajen wani babban boka ya yi mai aiki. Da aka kai shi wajen wani babban boka, babban bokan ya ce in dai an zo nan su kan aiki za a yi, za a yi. Ka san irin waɗannan su ko Allah ma ba a ce masu, ka ce masu insha Allahu, ina ai za ku yi faɗa ma da su kenan. Ai za su ce ka san, wani ma sai ya ce to ba ka san da Allah ka zo nan. Su suna ganin ma suna yin aiki wajen mashi'a ta Allah saboda halakar da suka yi babba ce. Haka in aka ce insha Allah su ce a su ba sa so a ce masu insha Allah, kawai in dai ka zo gaban su za a yi. Dan inda za ka san za ka ce insha Allah, sai su ce da ba sai ka tsayuwar ka can wurin ba, ai da sai ka tsaya can garin ku kawai ka samu ka ce insha Allah ka samu a can.
Ina fata an gane. Saboda haka ya ce mashi za a samu, amma fa abin da za a kawo mai su sai an kawo masu mutum. Wannan zai kawo kaza, wannan kaga wani rami rami nan, ga abin da kowa da mukamin shi. In kaza kake so, ga abin da zaka kawo a jefa a ramin nan. In kaza kake so, ga abin da zaka kawo. In kaza kake so, kai ko naka mukamin tun da babba ne, sai ka kawo babban kaya. Kun san babban kayan nan? Ya ce sai ya kawo maman shi. Maman shi zai kawo a jefa a wannan wurin. Shi ko ya tsaya ya kalli, aka nuna mai wata ƙwarya kuma ya ga maman. Ce ga maman ita za ka kawo mu. Shi ko ya kalla ya ce ta, ya ce da Allah ya haƙuri, wallahi ya haƙura, ya haƙura. Shi dai sai ya kawo wannan, to ya haƙura, matsayin nan ya haƙura da shi haka nan. Ya ce to shi kenan, tunda ba ka so, amma kuma ba a zuwa wurin mu a tashi haka nan kuma. Na haka yanzu sai an ba da miliyan 30 na ka zo haka nan. Aka yi ta dai ba da haƙuri, aka ce to za ka ba da miliyan 25. Ya ce to ai, ya ce a ka je ka aiko da su, in kuma baka aiko da su ba, mamanka ai bata zo nan ba kuma ka ganta a ƙwarya, balle kai da ka zo. Za ka kawo, ka je ka kawo, in ba za ka kawo ba kuma na kai in kai ne ba za ka ji tsoro ba na? To ka riga ka je. Maman shi ba tana garin su, ba ta zo ba, ita an ya ganta a ƙwarya, an nuna mai ita, ya kuma gani ga maman shi cikin ƙwarya. Shi da ya zo ya kake gani? Ya kawo kuɗin ya tafiye shi ya gudu. Inda dama zai gudu in an ce kawo kuɗin, ba ma zai je wurin batun farko. In yana da wannan ƙarfin imanin da zai sa yanzu ya mai tawaye, dama zai ma je. To haka shi kenan sai kai masu kuɗi. Kuma da ya lallabo ɗin ya taho ya gamu da wasu su kuma wanda su suna so ɗin, su sun je kuma an masu aikin. Kuma cikin daji kaɗai sai ka yi tafiya fiye da awa 3 a daji. Shi yana can zaune a cikin ai ci wannan dajin da kuke jin ana ca, ai waɗanda ke ciki suna da yawa. Ba kidnappers kaɗai ba ne a dajin, wanda ba ma san su ba ma suna nan, amma dajin kuma nan suke zaune, kuma nan suke rayuwa. Inda daji ne, dajin akwai su da yawa. Kuma su ma waɗanda ke saman wasu ai sun san akwai dajin, akwai wasu ɗin a dajin, tunda ai wani ya taɓa zuwa wurin wasu a dajin tun ma kafin waɗannan abubuwan. Wani dama ya san daji daji kala kala. To kaga wannan shi sai ya ce shi ba zai iya ba, amma aka ce ba da kuɗi. To amma kaga wani shi da aka zo aka ce maman shi ce ta hana ya arziki, ita ce mai farar kafa. Ya ce mabokan menene shawara? Ya ce shawara shine sai dai za a kashe ta. Kaga shi cewa yi a kashe ta, in dai za ta zama mai matsala, ita ta gama jin daɗin ta, ita ta hana shi, ita a kashe ta. Wani aka ce sai ya je ya yi alfasha da maman, ya kawo mahaɗi, kuma ya yadda ya je ya kawo mahaɗin. Har shi bokan ya tambaye shi ya ce ka amma fa gaskiya kai, amma fa kai ma fa tsabibi, to wai ya aka yi ma kai ka samu? Ya ce a to dama ba yana zuwa gaishe ta ba. To ran nan kawai sai je da katti kawai, shi ya sa face mask kawai, ya sa katti suka danne mai ita, shine ya samu. Sai bokan ya ce to kwana 3 ka dawo. Boka da ya ce kwana 3 ya dawo, haba shi ma boka sai tsere. Ya ce kai wannan ɗan iska, wannan ya fi, ya ce wannan shi bokan ya ce wannan ya fi shi ya shege. Wannan in aka yi aikin nan bai yi ba, ya ce wallahi zai iya yin balangu da ni ya ci ma. Ya ce wallahi zai iya sa a yi balangu da ni ma ya ci balangun nan. Tun da dai maman shi haka, wallahi zai iya sa a yi balangu da shi ma. Sai boka ya canza wuri. To saboda haka ga duniyan nan, wata ita da kanta ba ta zo ta tambayi wani babban malami, na san ma kun ji, ita ta zo ta ce ita ta ji wani boka ne, ita yanzu ta yi laifi amma tana neman yadda za ta nemi tuba. Ta zo so take sai ta mallake mijin. Aka ce mata ga wani boka, shi aikin shi kawai ya ba da taimako. Kaji wai taimako ne, wai ba da taimako ta mallake mijin, amma fa shi sharaɗin shi sai ya yi zina da duk wanda ta zo wurin shi sannan ya haɗa maganin. Ta ce ta yarda. Aka yi zina ta farko, ta je ta ce mai gida kuɗi, ya ce ta ce magani bai ba, ta koma. Ya ƙara zuwa, ta ƙara cewa kawo kaza, za ta tana ganin duk abin da ta ce ba da kawai zai ba da. Ya ƙara, ya ce in kika ƙara zan fai magani. Ta ce kai magani bai yi ba. Ta ƙara koma na uku, sai da ta je so uku, na huɗu shine da ta koma boka ya ce ke matsiya ce, kake ƙara zo mana nan wurin, wannan ke aka fare mawa, ke kaɗai aka fare mawa, an yi ma mutane dubu sun an yi ma dubu wane, ke sai kaɗai ce ke baki da rabo ne, baki da arziki, ki tafi ki ba mutane, in kika ƙara zuwa nan zan ci maki mutunci. Wani irin barazana so uku.
Sau da aka aiki bai banta ba, ita kuma ya ce ita ce ba ta da rabo. To shine yanzu ta zo wajen babban malami, menene matsayinta yanzu ita, ya za a yi ta tuba? Shi kuma ya ce to idan kina so ki tuba, ki je ki gaya mijin abin da kika yi. Je ki gaya mijinki abin da kika yi duka. In ya ce ya yafe maki, kin ga kenan. Domin dai duk wani abu da zaki faɗi yanzu kunya ce ta duniya zaki ce ki ji, to da ki ji kuma ba ƙarshen ta dai ce ya sake ki ba, to gara ki samu wannan matsalan da ki je ki samu ta lahira. A nan wurin wannan yanzu ina jin zai kai wata 6 aka samu wani case nan, shi ma wani shi yana da ya bukka shi a nan nan kusa kusa ya, amma fa ya tsere yanzu, izafi ya tsere shi ma. Shi ma da ya samu matar wani babban soja ta zo nan wurin, ita ma tana son saye da ta yi, shi ma ya ce shi ga abin da za a riƙa yi, ta kawo kuɗi ta kawo kanta, ta kawo kuɗi ta kawo kanta, kuma aiki bai yi ba. Ita da yake ma ita ta iya kwa hauka, da ta ga aiki bai bai ta ɗauko kurata ta ce ai su masu kurata ne, su zo su ta bugun shi. Suka yi ta bugun shi, su ba san meye ba. Da aka bubbugai aka bubbugai, ya ce aje ya an yi aiki iya abin da za a iya yi, kuma abu ta ce a ƙara dukan shi, aka doka kai shi a can mariki. Sai da ta je ta kuma ta yi ta faɗin abin da yadda aka yi, me yasa ta sa ana dukan shi, ta je ta ce ai ga abin da ya mata, ga rashin mutuncin da ya mata, kuma yanzu aiki bai ba. Aka taho da shi gida, aka ce zo, da ya samu ya sulle, haba malam, ya falla da gudu. Yanzu ya koma can, kai kan mu faɗin da ya koma ko a ƙyale, ya tsere dai, ya tsere, ya kwashi kuɗin sojoji. Ga kuma matan soja da take zuwa tana ta alfa, kuma ba ta jin kunya ma tana faɗi ga abin da ya mata, ya an san mata kuɗi, ga kuma mutuncinta da ya to ita ta zo. To in ana baka misalin waɗannan game da maganan yadda mutane suka rikice yanzu game da duniyan nan, wasu suna nan gara ma kidnappers ɗin nan da su, wallahi su ne aka sani kawai. Amma wani yanzu abin da yake don ni dai yau ina jin a laifi dai a ce wanda ya ɗauki ubansa da ya haifai ko wanda ta haifai ya ba da su saboda a bashi kuɗi, to mene wannan daga nan sai me? Shi yanzu wannan za a ce mashi ya ɗauko kai ki ɗaukaka? Wanda ya ɗau baban shi ya ɗau maman shi ya kai ma boka saboda shi ya samu kuɗi, ka gaya man wanda za a ce ya ɗauka ki ɗauka. Yanzu Malam Sani, ko arziki mutum garai aka ce da baban shi da maman shi ma ba su more shi ba, kai kana damuwa dan bai baka ba? Na ka koma ka ji haushi ka ce to ni me yasa baka san man ba? Na ban ji ba. To ka gari na to kaji. So haka waɗannan abubuwan malam duniyan nan, mu riƙa kallon waɗannan karatuttuka da idanun basira. Tsananin neman ta ba zai sa ka same ta ba, in baka daga cikin wanda za samu, sai dai ka ci wahalar banza. Kuma ita ma ran nan cewa ta yi da muka karanta nan wurin, cewa aka yi ta ce ita ba wanda ya taɓa yin tsere da ita ya kamo ta. In dai ta ruga ka bi, ka shiga uku. Ita maganinta ta ruga ka ƙi zuwa, sai ta dawo ta ce wurin ka nike so. Gaji Malam Sani, ka daina bari na, ai shi yasa nake kiran ka, da na koma sai ka sake ni ka tafi kai wani wuri. A'a, sai an yi faɗa. Cewa ta yi ita ba wanda suka taɓa zuba tsere da ita sannan ya kama ta, abadan ba a taɓa yin haka ba. Ta ce ita kawai maganinta, in kana son ka samu maganinta, shine ka batta waɗanda suka bi ta da gudu su bi ta, duk ta ɓarar da su ta dawo, sai ta dawo ma ita, kai da kai zaman ka baka bi ba, ita ce kai take so. Ita ba ta son na ba wanda ya taɓa binta da gudu ya kama ta, ba su taɓa tsere da ita ba ta katar da ta. Duk wanda ya bi ta, to idan ya tafi ta tafi da shi, ta raba shi da garin su, bai dawowa kuma bai kamo ta, sai ta kai shi ta baro. Shi yasa tuntuni a Hausa kake jin ana cewa duniya ta kai shi ta baro. Ina ta kai shi to? Gida? Mahalaka ta kai shi. Ka taba jin an ce ma wani duniya ta kai shi ta baro, kai tsammanin alheri ya samu? Ko har ya dawo gidan ma? Ai ya halaka kenan kake nufi. In ka ce wane duniya ta kai shi ta baro, me kake nufi? To wanda bai bi ta ba shi take dawo mawa, take dawo mawa. Suna ka kwantar da hankalinka ka bi abun nan da sauƙi. In Allah ya sa za ka samu, wallahi sai ka samu. In kuma ba a sa za ka samu ba, to za ka yi ta kwana baka bacci, baka wahala, jininka ya hau, wane ne ya hau, in ba ya sa ba haka faɗi a bayi kawai, daga nan ka mutu a banza, ba ka samu ba kuma. Amma Kana bautar Allah, kana roƙon Allah, kana abin da yasa Allah ya sa naka ne zai zo, sai ya zo kuma kafin ajalinka. Rabonka yana neman ka fiye da yadda ajalinka ke neman ka. Ya dan daure a gane. Saboda haka shine ne yake cewa wannan shine alfani ad-dunya wa ma alaiha, ay yazhadul qalbu fiha wa fi ahliha. Zuciya takan guji duniyan da kuma 'yan duniyan ma gaba ɗaya. Kadiba yau wani ɗan uwa da ya turo man wani abu, wallahi ra'a jiddan, mai ban sha'awa, mai sai zuciyarka ta ji sanyi. Aka yi magana aka ce ka yi ƙoƙari kai abota da mutanen kirki a nan duniya, ka samu abokin kirki ka riƙa abota da shi don zai amfane ka a lahira. Ya ce lokacin da aka je lahira sai ya kawo aya, aka ce fama lahum min shafi'in, sannan mana wala sadiqin hamim. Da ya kawo wannan ayan, ya ce wannan ayan da ake magana, aka ce idan an je lahira ‘yan aljanna suka shiga aljanna, ana ba ‘yan wuta amsa ne, amma me yasa ake ba su amsa? ‘Yan wuta ne ke magana, suka ce ba su da mai ceto, ba su da aboki na kusa a yau. Sai aka ce menene ma'anarta? Sai aka ce idan an je lahira ‘yan aljanna za su shiga aljanna, wani ɗan aljanna sai ya ce ya Allah, ni ban ga abokina ba. Sai a ce abokinka na wuta. Sai ya yi shiru ya ce Allah, aiko ni ba zan ji daɗin aljannan nan ba in abokina baya cikin aljanna. Ina so a ce ina cikin aljanna da ni da abokaina. Ta dalilin wannan sai Allah ya ce a ɗauko shi daga wuta a dawo da shi aljanna. A'a, su waɗancan 'yan wuta su ga an ɗauko shi, nan ma a zo a gan shi aljanna, a ce a'a, shi wannan gidansu fa ba shahidi, ba wani waliyi, ba wani kaza. A ce a ya amfana ne saboda abokin shi na kirki ne tuno da shi, ya ce ina abokin shi. To su ne su 'yan wuta sai su fashe da kuka su ce oh, su ba su da abokan kirki, don su da lalatattu suka yi abota, dukansu irin su ne iri ɗaya, suna na wuta. Ce ba su da abokai, ba su da masu ceto, ba su da aboki wanda yake tunawa da su, hamimun wanda ba zai komi ba sai da kai. Shi wannan mutumin kirki ne, ka liƙe mashi, komi zai yi ku yi tare, komi zai yi ku yi tare. Yau har a can da ya shiga aljanna bai ganka ba, tun da alaƙa kuma mai ƙarfi ce ta yana son ka, kana son shi saboda Allah. Shi yasa kuke jin duk wanda ya buɗe baki ya ce maka yana son ka saboda Allah, ya gama ma komi. Shi yasa kai ma aka ce kada kai shiru, sai ka ce ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi. Kai ma Allahn da kake so na ɗin nan saboda shi Allah ya so ka. Kuma an ce idan kana son mutum babu laifi ka faɗi masa. Ko nan mun yi karatu da mata, amma muka taka burki muka ce a to maza su ce ma maza, amma ka tsallako kada zuwa samu fitina ko. Amma ana yi, ana yi. To saboda haka waɗannan shine abin nan ɗinsu, wannan zai amfani mutum a lahira. Wato zama da mutumin kirki, kamar yadda kaga annabi ya kwatanta ne, zama da mutumin kirki kamar zama da mai sai da turare ne. Mai sai da turare ko ka saya ko ya san ma, ko kuma ya zauna kusa da kai saboda yana sai da turare, shi da ya goga ya goga ma jikin shi ya goga, sai ka ji kai ta jin kamshi dai, ka dai amfana. To haka mutumin kirki ne, ka zauna da shi, ko dai ka shiga addu'arsa, ko ka shiga wani abu nashi, ko yayi wata addu'a ya hada da kai ka samu kariya, ko yayi wata addu'a ya hada da kai kai ma ka samu arziki, ko ba ko ina in an je lahira shi ya samu aljanna ya tuna da kai. So zaka ta dalilin wannan a sallamo abin nan din mutum. Kuma ba can ma da muka yi magana hawan siraɗi ba, da aka ce wasu sun faffaɗa, ai su ma abokansu ne suka tuna da su, suka ce mun san muna da wasu abokai, ya Allah, muna ganin suna faffaɗa a ciki, a ce ku je ku tsamo su. Kaga wannan abin nan kirki ne. To saboda haka abin nan ne. To kaga wannan, saboda haka wannan shine abin da mutum ya kamata ya nema babba. Saboda haka wa ali wa fi ahliha wa samma raghabata fiha ay wahsha, aka ce makwaɗayin duniya ya zama kaman wani tsoro ko firgici, li'annaha wa ahluha tuhishu qulubur raghibina fiha, domin su ita duniya takan tsoratar da zukatan masu kwaɗayinta. Kullum mutum yana ne yana fama ya za a yi nan gaba, ya za a yi gobe, ya za a yi kaza. Yanzu wasu nan gaba kaɗan, kaga nan da wata 2, yanzu watan 9 ake ko, ya kusa zuwa ƙarshe shi ma, daga nan ba sai 10 ba, sai 11, sai saura wata nawa, 2 ko 3 ko, daga sadda shekarar nan ta ƙare, daga nan wasu sun daina bacci, sun daina bacci kwata-kwata, saboda suna nan suna tsara yaya za a yi. Ba za a shiga 2022 kenan ba ko?
To sai a koma su yanzu tunani za su yi, mi zai kasance a 2023, wa zai zama can, wa za a sa a can, wa za a sa ya riƙe can, wa za a sa ya tare can. Don haka sun daina bacci kwata-kwata, za su daina bacci saboda wannan tunanin abu nan ɗin nan ya za a yi. To kaga yaya ka gani? Saboda haka sun tsokalo ta, ta hana su bacci, ta hana su komi, kuma su gama duk wannan rashin baccin nasu, ba su isa su canza tsarin da aka yi a 2023 ɗin ba. Inda aka ce can ɗin za ya komin tsaye su sai ya je wurin, ko ina ne in Allah nan ya aje shi sai ya je wurin. Kuma sun sha wahala banza, sun hana idan su bacci, sun kashe kuɗi, sun yi wahala, har sun kashe wasu ma. To amma kuma inda aka ce nan ɗin ta nuha a wancan lokacin, nan ta nuha. Za ka yi ta ganin abubuwa a aikace. Na taɓa baku labari nan wata rana, nake ce maku akwai wani mutum abokina da kullum ina ofis can sai zo ɗaukan, rana ta yi sai zo ɗaukan. Muna nan muka yi sallah azahar da shi, muka yi sallah azahar da shi, sai ce mu je State House saboda mu sha fura. Sai mu je State House mu sha fura. Sai daga nan wata rana ya sha fura ya koma ofis, daga dama ya tawo ta kawai zo zama na warkas. Wata rana sai na je can, shi bai zo ba, na je ofis na tadda baya cikin ofis. Sai ya gaya ma shi mai tsaron ofis ɗin shi, ya ce in na zo a ce mai ga hurata na cikin firij in ɗauka, yau yana cikin aiki, yau ba yau aiki ya yi masa yawa. Shi kenan ne ɗau hurata ne tahowa ta. Bayan kwana 2 ya zo ya samu a ofis, ya ce ran nan ka zo bana na, wallahi ranar ne muna ta aiki, ka san aiki abun nan ɗin nan. Ya ce ka san aikin da muke? Na ce sai ka faɗi. Ya ce wallahi wasu baƙin malamai ne aka ɗauko a lokacin, wai su nemi wani aiki, wai aikin da suke mai a wancan lokacin so ake yi sai ya zama a 2000, yaushe dai aka yi wancan ɗayan, 2011 ne aka yi ɗaya aka yi, oho na mance dai, aka ce nan ake so ya zama, amma an duba taurari an ga shi tauraruwar shi tana can tare da tauraruwar Annabi Nuhu. Na haka an ce ya yi haƙuri sai 2000 da abin nan, sai abin nan. Shi kuma ya ce malaman su jawo tauraro, yanzu ana ta aiki ne su jawo tauraruwar nan ta zo kusa. Shi gaskiya bai so sai an kai wancan shekarun, ya yi nisa, amma tauraruwar tunda ta yi nisa yanzu a yi ta aiki tukuru, a yanka shanu, a ci nama, a sha abinci, a yi shi malamai su dukufa su jawo tauraruwar nan ta dawo kusa. To yanzu aikin jawo tauraruwa ake yi. Na ce kun jawo ta ko? Tauraruwa yanzu tana can tsaye bata taho ba. To kaji to haka ba suke yi, wai a je a jawo tauraruwar ta dawo kusa, wai tauraruwar nesa take, naka shi tauraruwar shi ba za ta iya zuwa kusa ba ta yadda zai zama a cikin waɗannan 'yan shekarun, sai dai ya haƙuri har zuwa lokaci kaza, dan tauraruwar shi na can tare da tauraruwar Annabi Nuhu, ta yi nisa, sai ta zo kusa kusa. To shine shi kuma ya ce a jawo ta ta zo kusa. To haka ne, saboda haka su kullum suna cikin wahsha fiha, wa qulubu zahidina fiha, da zukatan wanda suke gudun ta su ba ruwansu, li'annaha wa ahluha tuhishu qulubar raghibina fiha wa qulubu zahidina fiha. To wannan kaga magana in ka kalla, su waɗanda suke gudunta tana ba su tsoro, su masu kwaɗayi su ma hankalinsu na tashi a kai, kowa hankalin shi na tashi da ita. Su masu so, masu son ta hankalinsu na tashi don kar ta sulle masu, su ko masu gudun ta hankalinsu na tashi don kar ta cafke su. Amma raghibuna fiha fa arwahuhum wa qulubuhum fi wahshatin min ajsamihim, fa idha fatatha ay ma khalaq ma fa idha fatatha ma khuliqat lahu fa hiya fi wahshatin li fawatihi. Su masu kwaɗayin wanda ke son ta, su waɗannan rayukansu da zukatansu kullum suna nan suna jin tsoro, a jikinsu ma suna jin firgici, suna damuwa. Fa idza fataha ma khuliqat lahu, duk abin da lokacin abin da ya sulle masu, in wani abu ya sulle masu na jiki na duniya wanda aka halitta masu domin shi, fi fa sai su nama fahiya fi wahshatin li fawatihi, sai su yi ta damuwa suna jin tsoro saboda yanzu ya sulle masu, suna ganin cewa su ransu dama wannan abin yake so, to yanzu ba su samu ba. Wa amma zahiduna fiha fa innahum yarawnaha muwahhishatun lahum, su ko masu gudunta su kuma suna ganin tana tsorata su saboda kar ta sha makace tsakaninsu da wanda suke so. Ina fata kuna ganewa. Saboda haka li'annaha tahulu bainahum wa baina matlubihim wa mahbubihim, saboda in suka sake suka riƙi duniyan nan, to za ta zama masu wata katanga ta sha makace su tsakanin abin da suke nema da wanda suke so. Wala shay'a awhash indal qalbi Mimma yahulu bainahu wa baina matlubihi wa mahbubihi. Ita ko zuciya ba abun da ke tada mata hankali kaman wani abu ya zo ya sha makace ta tsakanin abun da take so ta samu ko wanda take so. Idan aka tare mutum ga wanda yake so ko abun da yake so ya samu, yakan ji hankalinsa ya tashi. To su wanda ba 'yan duniya ba, su lahira suke so, Allah suke so su haɗu da shi cikin abun nan. Don haka ba za su bari ba in duniya ta zo ta tare su, ta yi masu shamaki tsakaninsu da Allah, kaga dole su ji tsoronta ko ta tada masu hankali. Walidha kana man naza an-nasa ay amwalahum wa talabahum ay wa talabaha minhum aw hasha shay'un ilaihim wa abghaduhu. Shi yasa ma kake ganin cewa ai kana man naza an-nasa amwalahum, duk wanda ya zo yayi jayayya da mutane game da dukiyarsu ko ya ƙwace masu dukiya, wa talabaha minhum, ko ya ce su riƙa bashi dukiyarsu, ai aw hasha shay'un ilaihim wa abghadu, sai ya zama shi yafi ba su tsoro, ya fita da masu hankali, suka fi jin haushin sa. Ko in kana so mutane su ji haushin ka, kace su baka kayan su ka gani. Ba shi yasa wancan da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce a gaya masa abin da zai yi Allah ya so shi kuma mutane su so shi. Aka ce Allah in kana so ya so ka, ka bauta mai, kada ka haɗa shi da kowa. Su kuma mutane in kana so su so ka, to ka kiyaye abin hannunsu, ka ban masu kayansu, kada ka riƙa cewa su baka. Ran nan aka muka karanta na aka ce in kana so ka zauna da 'yan duniya lafiya lau, to ka ban masu duniyansu, kada su ga kana sa hannu, suna sa kafa a nan, kana sawa kafa a nan wurin, kana jayayya da su a duniyansu, to za ku dinga faɗa da su. Kadiba fa 'yan kasuwan nan suka gaya mana cewa idan yanzu suka kawo kaya, muna yi masu faɗa akan cewa a daina algishu, sai suka ce ai su manyan mutane idan aka sayo kaya ba a sa shi a leda ba aka naɗe, ko in hula ce aka yi mata wani irin naɗi aka sa ta a wata leda, to ba sa saye, saboda sai su riƙa ganin kayansu yanzu ya yi daidai da na leburorinsu. Shi kuma leburan idan ya zo wajen masu saye, inda ya san inda ake saidawa, ya so irin kayan ko ya so yadi irin nasu ko ya so hula irin tasu, dole sai ya gaya masu a lokacin fili ya fito ya ce ran kai daɗe, kada fa ka ga wannan kamar irin taka, jabun ce. Ya ce a na sani, gaskiya ne, na sani, ni ma na san cewa jabun ce. Yadi sai ka ce mai jabun naka ne, hula sai ka ce mai jabun tashi ce, bayan kuma ka san haka ne, ƙarya ne fa. Amma in ba ka ce mai haka ba, jabun tashi ce hule kasa ko jabun nashi ne yadin kasa, da gangan zai riƙa kin biyan ka kuɗin ka, albashin ka sai ya riƙa kin baka, za ka kamo shi. Wani in baka gaya mai ba, shi da kanshi zai tambaye ka, ya ce wani na ga hulan nan kamar irin tawa, irin tawa ce, ina ka samu wannan hula irin tawa? Ka ce a ran kai da wane ni, ai tawa jabun ce. Nawa ka saya? In ka faɗi mai kuɗin ya ce eh gaskiya jabun ce, hawa ni na san wannan sai jabun, ai wannan da ka saya 10,000 da ta saya, wannan da ka gani 100,000 na saye ta ko 70,000 na saye ta. Ka ce gaskiya a da ma wannan sai ku mu, wallahi ƙarya ne. Idan aka zuba ma kaftani a nan kasuwar bacci yanzu aka sa shi a leda, sai kawai su kwasa in suka ga dama su kawo ma a ce jiya aka kawo kaya daga Dubai sun iso, ya daddaga ya ce gaskiya kai ai wani aiki sai Dubai, da ganin wannan aiki dama yanzu ku ina ku ina, ya kyalkace da dariya kawai, ya san ko telan shi da nan kasuwar bacci shi ya yi su. So da aka sai a tsiddira su a leda, a lillinke su a leda, a nannaɗe su a leda, shi a ce mai Dubai ne. Ba stikar da ba iya ba yanzu a Najeriya. In ka je Kano, in zane ne, kowace irin stika an iya ta. Da aka in rigar ce ana so a sa mata stikar Dubai ko a sa mata menene, ko ta ina ce akwai an iya sa stikar nan, sai a liƙa wa mutum ita, to sai da haka zai saya. Wata 'yar ofis ɗinmu wata rana cewa ta yi, suna tafiya da wani ɗan uwansu, sai ya ga mai hula, mai huluna, sai ya ce mai kawo, ya kawo huluna, ya ga masu kyau ya zaɓa, har ya zaɓi wajen guda bakwai a ciki. Sai kawai sai ya ce mai gaya man gaskiya tsakaninka da Allah, nawa nawa ne hulunan nan? Ya ce gaskiya ka ce in gaya ma fa? Ya ce eh. Gaskiya ka ce in gaya ma? Ya ce eh. Sai ce kowace ɗaya nan da ka ɗauka a wancan lokacin an daɗe ta ce, ya ce kowace ɗaya nan da ka ɗauka dubu ko bakwai da ɗari biyar biyar ne ya gaya masa. Ya ce kawai har ya ɗauka fa aka yi lissafi, to 7,500 biyar, 30,000 da kawai sai ya ce kai gaskiya waɗannan ba irin waɗancan ba ne, wannan jabun ne kawai ka zo za ka saida wani, amma fa suna da kyau kam, amma jabun ne, ba irin wanda muke saye ba ne. Sai ita kuma ta ce ah to mai matsala tun da kaga sun yi ma kuma ka ɗauka. Ya ce ya ɗau jabu irin wanda mutane gama garin mutane ke sawa, ai ba irin wannan ake saida masu ba.
Shine kawai shi mai hula ya dariya kawai ya ce, "Je ka, to Allah ya kiyaye." Shi ka ce a gaya ma gaskiya. Shine da ta zo ta gan shi wata rana, ta ce mai abun nan ya kai haƙuri, ya ce ba komi. Da ce mai ne 35,000 biyar lokacin da ya saya, ai mun san halin su. Amma ya ce man saboda Allah ne in gaya mai. Da na ga dama sai ce mai 35,000 biyar, to kuma da ya saya, da sai ciro 100,000 kawai ya sai ko guda biyar ya tafi. To haka fa mutane. To yanzu wanda ke da wannan tunanin, ya za ka yi ka ce za ku zauna da shi a lafiya? Saboda haka in an zo, in ma'aikatu ne, yanzu ma'aikatu na gwamnati, na taɓa tuna wata rana da wani case ya zo a wata ma'aikata, bari mu kulle kan. Da aka zo monetization, sai aka je aka yi lissafi ma'aikatan na, aka ce to za a yi monetization a ba mutanen nan saboda kowa ya amfana da abun nan ɗinsu. Da aka je meeting, kawai wani daga cikinsu sai ya ce shi yana ganin kada a ba da kuɗin nan gaba ɗaya, a riƙa badawa gutsure gutsure, tunda dai an daɗe an yi monetization ɗin ba implementing ba, an ɗauki lokaci, kuɗinsu sun taru. To yanzu abin da za a yi, a riƙa gutsuran masu, ana haɗa da albashi, ana ba su guntu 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 har a gama biya. Sai wani ya ce, saboda me, bayan akwai kuɗi sun taru? Ai da ba kuɗi ne sai a ce haka. Sai ya ce eh, akwai dalilin shi. Aka ce to ya faɗi dalili. Sai ya ce gaskiyan magana, in aka ba da kuɗin nan gaba ɗaya, staff da yawa za su sai motoci, to mu za mu rasa wurin parking isasshe. Ya ce da an ba su waɗannan kuɗin, wanda za su sai motoci suna da yawa, to nan cikin gidan ba mu da wurin parking da zai ishe mu wurin parking. Kuma kai da mota, wancan ma da mota, kai da mota, wancan da yake ganin kai shi ma yanzu da mota, wani ma yana iya sayo wata motan ta fita kai da kake hawa. Suka ce gaskiya fa kai, you know, kai daga nan kawai aka ce eh, wannan kawai yayi, kada yi. Wallahi malam, kuɗin da ba ba da ba kenan. Aka koma aka bi wannan shawarar tashi, aka ce a riƙa gutsuro masu guntu guntu har su a gama biyan su, kar su sai mota. Na? To saboda in an ba su kuɗin za su sai mota, za su sai abin nan. To
Na taɓa zuwa gidan wani Vespa, lokacin na da Vespa.
Da bai su.
Da na kai mishi kaya. To lokacin na buga da zai tafi tashi.
Yau dai abaka ka karasa.
Ya ce ya kamata a canza masa wani. Sai ya ce a ai shi ne wannan Vespa shi ne daidai da ni. Ya za a yi suna da mota, ni na da mota.
To kai ma ka ji ashe. Wani ma zai zo ne ce kaga in ka kalla economically, yanzu in ka ba shi mota, to kuɗin man da yake zuba wa Vespa nan yanzu, kaga shi ne daidai da shi a wannan ɗin shi. Yanzu daga kai tsaye ya tsalle zuwa mota, mai nawa zai riƙa zuba mata shi kadai yanzu? Nawa zai, nawa ya ciyar da, nawa yayi kaza, duk ya ga mai ma lissafin rayuwa. Kai ka ce kai ka zo ka ce ma lissafi, to haka zai ba ina ka kamo su, to ba za su yadda ba. To mu muke da wannan tunanin. In ba haka ba, akwai waɗanda su so suke yi duk wanda ya zo kusa da su to ya amfana da su, ya amfana, ya amfanar da wani, ta yadda ko ba su raye wasu sun amfana da su. To tunanin mazan jiyan kenan da muke faɗi da. Amma mazan yau, Allah ya kiyaye. Sai dai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akwai na bayan Allah har yanzu, amma ƙilla jiddan. To saboda haka sai ya ce maka ga wancan, sai ya ce mai, da ya ce mai me zan yi Allah ya so ni, ya ce ka bauta ma Allah shi kaɗai. Mutane fa, ya ce ka kiyaye abin hannunsu, yuhibbuka nas, mutane sai su soka. To shine ne ya ce saboda haka su masu gudunta ga abun nan. Wa aidan fazahiduna fiha innama yanzuruna ilaiha bil basairi warragibuna fiha yanzuruna ilaiha bil absar. Yace sannan kuma in ka kalli wani abu, masu gudun duniya su sukan kalle ta ne a kwakwalwarsu, su tunanin yadda za ta je ta dawo. Su ko masu son duniya sukan kalle ta ne da ido, kwalliyarta suke kallo kawai. Da aka da ta burge su, ba sa kallon me za ta je ta dawo. Kamar yanda idan tarko, idan ka sa ma kifi wannan ƙugiyar nan wajen kama shi, shi me yake kallo? Abinci yake kallo, abincin da za a sa mai. Kaga yana kallon abin da ido kenan. Da kifi na kallon ƙugiya da ƙwaƙwalwa, da ba zai ci tarko, da ba yadda za a yi ka kama shi. Dan da ya zo zai fara tunani, me ya haɗa ni da kai har ka ɗauko tana ka sa wadda sai ya cuya ya nemo ta, kai yanzu me ya alaƙar ka da shi da ka ɗauko tana har ka naɗa a jikin nan wurin ka sa mashi kawai ya ci, koko ka samu wannan abin da ake sa masu na abincinsu banda tanan, haka kawai ka ɗauko ka sa mai ya ci, me ya haɗa ka da shi? Kaga da aka zo aka yi magana a namomin daji, da aka zo ɓeran gida ya ce baca, na taɓa gaya maku nan cikin wannan, in ka duba cikin littafin dabbobi yau muka koma, da ya je ya gayyato Zo beran daji ya zo ya ga beran gida, ya ce bari in biyo ka nima yanzu in ga yadda. Ya je daji ya ga yadda suke shan ake ta abin nan, ya ce ka kukan kuna da yanci a daji, mu kan gida akwai rashin yanci amma akwai cin daɗi. Ya ce to bari in biyo ka mu zo a ga yadda mu ga yadda kuke da rayuwa. Beran daji yana zuwa gida, malam, ya ga man shanu, ya kai baki zan damɓaro, ya ce tab kai. Ah, aka ƙara zuwa kuma ya ga soye, shi ma ya yi zai ɗauka, ya ce mai kai, gaskiya ba za ka iya rayuwa nan ba, mu tattara ka ka koma dajinka, don kai ba ka sa kai kallon abu kake da ido, mu ko kallon su muke da ƙwaƙwalwa, shi yasa muke rayuwa da mutane nan, amma kai da ido kake kallon abu, to wallahi ba za ka rayu ba a nan wurin, kawai daga ganin man shanu za ka dama. Ya ce tab, ai mu duk inda muka ga an aje abu inda ba mu saba ganin shi ba, to ba mu taɓawa, muna taka tsantsan. In muka ga kuma an aje mana abu inda ba ma tunanin shi, shi ma muna taka tsantsan. Mu ga an aje galala, muna taka tsantsan. Mu ga an aje inda ba mu saba gani ba, muna taka tsantsan. Yanzu tarkon gida, beran gida yanzu ana kama shi da tarko, da shayi, da takalmin shi, da wani wane ne shi, duk an maɓera, amma yanzu zagaye shi yake yi. Shayi, ku ba shi shayi, ya ce saboda me za ku ban shayi? Me ya haɗa ni da ku da za ku ban shayi? Ni da nike yawo da ƙafafuna ba haka nan ku sai man takalmi har da wani abun hawa hawa in hau in ji daɗi, mutane ne za su yi min abin da zan ji daɗi? Tab, sai kewaye shi, ya ƙi hawa wannan takalmin, bai hawan shi yanzu. Shayi in an aje mai a ce wai ga shayin ɓera, bai sha. An ce shi masifaffen shan ruwa gare, duk da haka yanzu ya ce haka kawai ɗan adam ya riƙa ban ruwa kyauta, wallahi ba ƙarya ne. Kaga yanzu bai kamo da tarkon. To ya ce to na ba ku misali ne. So su masu son duniya suna kallanta ne da ido, saboda haka da sun ga adonta kawai sai su bi da gudu, da sun ga adonta sai su bi da gudu, ba su san kuma fenti ba ne. Amma su masu gudunta suna gudunta ne, suna kallanta ne da basira. Cewa wannan duniya, ita duniyan nan ce za ta yi mana wannan. Kun gane ko? Shine nan bil absari fa yastawhishu zahidu minha mimma ya'nasu bihi raghibu. Saboda haka shi yasa sai kaga mai gudunta shi yana jin tsoro akan abin da shi ko mai kwaɗayinta yake natsuwa da shi. Kama qila wa idza afaqa wandamala al hawa ra'atil quluba wa lam tara al absaru. Yace idan mutum ya farka yayi kuma rusa wannan hawa, son rai ya tafi, ra'atil quluba, sai ya zama zukata suke hange, walam taral absaru, amma ido bai gani. Sai ya zama su, in mutum ya zama hawashi, mutum ya zama a faɗake, ya samu ya rusa hawa, hawa ba ta tare da shi, to zai riƙa kallon abubuwa ne da zukatan shi, zuciyar shi ce ke hango mai abu, abin da ido bai gani. To kaga in kana kallon abu da zuciya ba da ido ba, to za ga kana tunani sosai akai. Ya fito ko? Na mu kwana nan yayi duka, Malam Abubakar yayi duka sosai. To saboda haka kun ga wannan abun a haka za ka riƙa kallonta. In kana kallon duniya da irin wannan kallon, to malam za ka ga insha Allah ka sha. Ka riƙa kallonta da basira, ba kana kallonta da ido ba. In dai da ido ne, malam, ta kai mutane da yawa ta baro. Ka tsaya kai shuru ka tambaya duk waɗanda suka zama jigajigan duniya suna ina. Shi yasa wancan wanda ba musulmi ba ne fa aka ce yayi huɗuba, ya zauna ya kira 'yan uwansa a kasuwa wanda ake ce ma Ukaz, ya ce ya ayyuhan nasu sma'u, ya ce ya mutane na, ku ji abin da nake gaya maku, wa'au, kuma ku tsare. Yayi magana, yayi magana, ya ce inna fis sama'i la khabaran, in kuka kalli sama akwai labari, wa inna fil ardi la ibran, kuma a ƙasa ma akwai abubuwan lura. Ya ce ga abubuwa nan, biharun taskhar, za ku ga ruwa ga yana yana ambaliya, wannan ga fururruka nan, ga fure nan, ga komi. Yayi ta bayani, yayi ta bayani, yayi masu bayani abun nan ɗinsu. Sannan ya ƙara gaya masu, ya ce kuma sannan ku gani, man asha mata, duk wanda ya rayu to ta rana sunan shi ya mutu, wa man mata fata, duk wanda ya mutu tashi taka ya riga ya wuce. Wa kullu ma huwa atin at, duk abin da aka ce ma zai zo to ka ɗauka ma ya zo. Ya ƙara kiransu ya ce ya ma'ashara iyadin, ya ku jama'ata, kamar yanzu mutum ne ya ce ya jama'an Hausawa ko ƙabilata, ya ce ainal aba wal ajdadu, Ina iyayenku suke, ina kakanninku? Ainal fira'ina ashidad, ina fir'aunonin nan da suke manya-manyan masu mulkin nan masu tsanani, suna ina? Aradu famatu, sun yadda ne suka mutu? Am turiku fanamu, ko an ƙyale su ne can suka yi bacci? Yayi ta magana, yayi ta magana, ya ce kai shi fa ya riga ya gano kawai mutuwa kaman wata kofi ce, kowa sai ya kurɓa, shi ma ya san zai kurɓa, don haka yanzu ya ma ɗaura kayan shi ya rungume su kawai, yana riƙe a hannu yana jira kawai a zo ya kurɓa ya tafi. Ba musulmi ba ne wanda ya wannan magana. Ya jawo hankalin mutanensa ya ce kyan shi mutum yana zama cikin ibra, yana lura da abin da za a lura da shi. Ya fito ko? Ta wannan ita ce daraja ta farko. Wa alaikum salam.
Masu gudun duniya suna musu kira da wani suna cewa ƙyalƙyal banza.
Na'am, kyalkyal banza duk ko abin haka take ai, ita ce dama kyalkyal banza din kenan ai. Kallo da ido, in ka ji kyalkyal ba da ido aka kalla ba. To sai wannan da wannan muzakkira ko la ilaha illallah. Alhadisul hadi was sab'un ko hadisi na 71, ina jin shi za a yi ko? Kun mance? Kai ko dai a ba shi ba ne. 60 yawwa. Alhadisul khamis was sittun, na 56, game da falalan la ilaha illallah. Al-khamis wa sittun, yau as-sadis wa sittun za a yi ko? A khamis je ba biyar muka yi ba? To al-khamis wa sittun je ba a yi ba. An Abdullahi bin Umar, an samo daga Abdullahi dan Umar, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuffu an ahli la ilaha illallah la tukaffiruhum bi dhanbin. Ku kame ga masu cewa la ilaha illallah, kada ku kafirta su dan sun aikata zunubi. Wanda ya aikata zunubi ba a ce masa kafiri, sai dai in halatta waye. Faman kaffara ahla la ilaha illallah fa huwa ila al-kufri aqrab. Wanda duk ya kafirta masu cewa la ilaha illallah, to fa shi yafi kusa da kafirci shi ma. Saboda haka ba a kafirta mutane saboda zunubi. Wannan shine manhaj na Ahlus sunna, ba manhaj na wannan asha'ira ko manhaj na waɗannan 'yan wane ne masu sunansu, mu'tazilawa. Ba mu'tazilawa ba, su ne suke cewa su mutum yana kafirta da zunubi. To su ko Ahlus sunna suka ce ba a kafirta mutum, ba ma kafirta ahlul qibla saboda sun aikata zunubi. A risala ma haka ya ce, ya ce mu ba za mu kafirta mutanen alƙibla ba in saboda sun aikata zunubi, sai dai in halattawa suka yi. Saboda haka in ba su halatta ba, in sun mutu ana yi masu sallah, ana so a sa su a makabartan musulmai, ana yi masu wanka, ana yi masu lufafa, ana yi masu abu. Sai dai abin da malamai suka ce, idan mutum ya kasance shi kuma ga shi fasikancin shi ya bayyana, to lokacin da ya mutu mutanen kirki ba za su halarci jana'izarsa ba, sai a nemo irin shi su yi mai jana'iza su kai shi makabarta. Kan mutumin da ya shahara da shan giya, yau kuma ya mutu, ba a zuwa masallaci a sanar liman ya zo ya sa mutane a je a yi mai sallah irin wannan, sai a nemo irin shi 'yan giya su tattara shi su kai makabarta. Ya fito ko? Ko bai sallah? To bai sallah, in an kalli masaba mafi yawan abin nan suna wanda bai sallah ba a ma barin shi ya rayu, don a wurin su ya fita daga musulunci. Sai a zo a mai hukunci har zuwa ƙarshen sallar da zai ta ƙarshe, lokacin ƙarshe, sannan a wuce da shi, shikenan. To amma dai wannan shine magana abun nan ba, don haka ba a kafirta mutum ta dalilin aikata zunubi, sai dai in halatta waye. Amma dai kuma ba a ce mai mutumin fasiki ne. To fasiki ko sai a nemo irin shi su kai shi makabarta. Wa ma'ana adami takfirihim bi dhanbin ay min adh-dhunubi allati tu'addu min al-kaba'ir aw as-sagha'ir, wato zunubai wanda ake lissafa su a matsayin manya ko ƙanana. Amma dhanbun yu'addu sahibuhu kharijan an kaunihi min ahli la ilaha illallah wa in kana ala i'tiqadiha wa qawliha. Amma in mutum ya aikata zunubi wanda za a iya babba ne shi, an ce wanda ya aikata shi ko da yana faɗin la ilaha illallah ko ya faɗe ta ya yarda da ita, to.
To akwai wanda za a iya cewa wannan aikin da ya aikata kuma ya sa ya kafirta, saboda a zahiri za a ga cewa aikinsa ya yi girma. Ka ilqa'i mushafin, kamar wanda ya jifa da Qur'ani, a ce mashi yanzu zunubi yayi ya tsaya ko fi qadhuratin amdan, kamar wanda ya ɗauki Qur'ani ya jefar da shi cikin ƙazanta da gangan, wannan kan zunubin shi ya kai inda ya kai, kafirci ne wannan. Wa ma ashbaha zalika, fa zalika mimma yakfuru bihi fa'iluhu bila shubhatin. Wannan wanda ya wannan kam ya kafirta ko shakka babu. Ina fata an gane. To in kuka koma cikin Muktasar ababin ridda da ya magana, ya yi maganan wanda ya jefar da mushaf ɗin, to har wanda ya ga kuma an sa mai datti kuma ya bari ya ce ba shi ya sa ba, ko ya ga ƙur'anin a cikin dattin shi ma ya bashi ya ce ba shi ya sa ba, shi ma ya ridda. Saboda shi ƙur'ani ya wuce ka gan shi a wulakance ka ce wai ba kai kai ba, ko ka bashi ka bashi. Shi yasa nan za ku gani wani lokaci idan mutum ya zo sai a kwashi katakon nan a kai baya, ta yadda ko ba ƙur'ani ba duk littafin da ka sani zai wahala ba aya ciki ko ba hadisi. Mun maimaita maganan nan, an hana aje su a ƙasa. Duk lokaci sa kuke ganin dan uwa kullum sai an ƙaro katakon nan, ta yadda duk yawan mutanen da ke wurin nan in kowa ya zo da littafi insha Allah katakon nan ya ishi kowa. In ma bai isa ba a sanar da mu akwai wasu ma da ake a ɗauko a ƙara. Saboda mu nan ƙa'idan mu ba a aje littafi akan kafet, ba ƙa'idar tamu ba ce. An yi bayani, an zo da takarda, an raba ma mutane wanda ta yi magana munin mutum ya ɗauko littafi wanda yake akwai sunan Allah ya aje shi a ƙasa akan kafet ko akan shimfiɗa da abin nan ba, inda kake zama a ce nan ka taka da ƙafar ka kuma ka zauna wurin, sannan kuma ka ɗauko ƙur'ani ka aje. In ma yau ba ka yi ba, jiya wani ya yi. Ko duk nan wurin akwai inda ba taka ba, akwai inda ba a zauna ba. To ka ɗauko littafi ka aje a ƙasa laifi ne, ba a yin haka nan. Kuma in ka je inda suka san laifin kana yi za ka gani a laifi, har ma sai an yi shakkan musuluncin kama. Mun taɓa gaya mana nan, an gaya mana nan cewa wani da ya je aje ƙur'ani, ya ɗauki ƙur'ani ya karanta ya aje shi akan kafet, mai aiki ba wai ma cikin ya zo ya gani, ya kalle ya kalle ya kalle ya ga yanda ya ɗauki ƙur'anin nan ya goge ya goge sun banta ya maida shi, kuma ya koma ya ce hadakallah, Allah shiryar da kai kai kan. Kuma zai iya yiwa to ma musulunta kai kai da baka sani ba. Ba wasa ba ne irin waɗannan abubuwa, ana magana sai dai mutane sukan ƙi ji. Mun yi magana a nan Bishirul Hafi, abin da ya ɗaga shi tafiya yake yi ya ga bismillah a jikin fata an yadda ita cikin wani rami mai datti, ya ɗauko ta ya goge dattin ya sa a aljihu. Sannan bayan haka nan ya tafi jiki inda ake sai da turare mai tsada, kamar yanzu ka ce ka je inda ake sai da turare designer, ya zo dirhaminsa su biyu kawai gare, ya ɗauko ya sai turare ya feffeshe ta saboda ya wanke wannan dattin da ta ɗauko, sannan ya maida cikin aljihunsa ya tafi yasa gida. Da ya je gida da daddare ya kwanta, ya ji ana sanar da shi yana ya albishirin wanda ya ga sunana a cikin ƙazanta ya ɗauke shi ya karrama shi, zan karrama ka a duniya, zan karrama ka a lahira ta dalilin wannan abu da kai. To ya za ya bari? To shi yasa a Muktasar sai aka ce in kaga an tofa ma Qur'ani miyau ko majina ko an tofa mai wani abu, baka kankare ba ka bar shi a matsayin ba kai kai ba, ridda. In ka gan shi a wani wuri an fada an jefa, ka wuce kana gani, bayan zaka iya ɗauko shi ka bari kai dan ba kai kai ba, ridda. Ko ba kai kai ba sai ka tare Qur'ani. Ya fito ko? Shi yasa muke wannan, shi yasa aka yi wannan sharhin magana. Saboda haka ba a wasa da Qur'ani, ba a wasa da abin da aka gani na abin nan ba a ca wannan. Shi yasa kuka ga malaman fiqh suka ce ko zama kake kusa da wanda ke karanta Qur'ani, in kaga in zai buɗo sai haka ya dangwalo ya buɗo, hana shi, ka ce mai ba a yi ma Qur'ani haka malam, ka daina sauri, ka bi a hankali ka kama shi ka buɗo. Ba a dangwalo miyau a baki. Duk da malaman fiqh sun tabbatar da cewa miyau ba najasa ba ne, amma in dai dangwalowa za a yi a taba Qur'ani an hana. Mutum bai dangwalo miyau daga bakin shi. Wannan takardu sun liƙe haka na Qur'ani, sai ya haka ya dangwalo ya murza ya murza su, ba a yi ma Qur'ani haka. Komin daɗewar da za ka yi buɗo, shi yasa ka ga ba a yadda ka riƙe shi ba in za ka yi sallar farilla. In za ka yi sallar farilla ba ka iya karanta wata sura ka ce bari ka buɗe ka riƙa karanta, an hana a sallar farilla. Saboda sallar farilla ba a bari kai motsi da yawa.
Sai ka karanta iya surar da ka iya, komin gajartarta karanta ta a sallar farilla. Amma in nafila ce wadda an baka dama ka yi a zaune, an baka daman ka matsa ma, in ma tafiya kake akan abin hawanka, an baka dama ka yi nafila. To yanzu kana gida kana so ka haddace wasu surori ko ka yi hadda, tunda hadda kana gane ta zauna ne idan lokacin da za ka riƙa tashi kai sallah kana karanta ayoyin, kana ji suna tafiya daidai, ka ji ka karanta lafiya lau, ka ji ka karanta lafiya lau. Ɗabi'atan idan kana so ka haddace sura, sai ka karanta wasu ayoyi sai ba su zo ba, ba za ka mance su ba. In ka zo karanta sura kana gani, za ka tuno inda ba su wuce ba, sai ka ga ka karanta maimaita sun wuce. To in kana yin haka nan za ka haddace wurin. Wannan shi yasa aka ba da dama in nafila kake yi ka samu ka buɗe Qur'ani ka riƙa karantawa kana kallo don ka karanta surorin da kake so. Amma a farilla ba za ka yi ba. To kaga kenan tunda haka ne a nafila ne ba sai ka tsaya a hankali ka buɗo ba. Amma nan kana yi in farilla ne dole sai ka dangwala mata miyau in kana sauri ka buɗo saboda ka wuce ka aji ka tsaya. Ya fito? Saboda haka mu kiyaye waɗannan abubuwa gayatu ahammiya, ba wasa da Alqur'ani. To wannan shine. Wa qawluhu, wa amma qawluhu sallallahu alaihi wasallam faman kaffara ay ila akhirih, fihi dalilun ala anna man za'ama kufra muslimin bighairi dhanbin, wanda ya ce musulmi ya kafirta ba tare da wannan abun nan ba, yaqtadi annahu bitakfiri la yakunu kafiran, ba zai zama kafiri ba, walakin yukhsha alaihi su'ul khatima wal iyadu billah. Al hadisu sadis wa sittun an Jabirin radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama la taltaqi shafatani ala qawli la ilaha illa Allah kadhalika la tahjubu an sama'in ay sama. Kaman yanda yake idan ka fito da kalman shahadan nan ka ce la ilaha illallah, ai kaga bata haɗuwa ko takan fito ta wuce in ka faɗe ta. To haka in ka tashi in ta tafi, to ba a tare ta daga sama zuwa sama, za ta wuce hatta tantahi ila al'arshi, har sai ta kai gaban al'arshi. Laha dawiyun kadawiyun nahli, za ta je tana wani sauti kaman sautin ƙudan zuma, tana sauti. Tashfa'u li sahibiha, tana neman ma mai karanta ta ceto. Na haka mu yawaita faɗin la ilaha illallah. Sai dai kullum ana maimaitawa, ba a ce ku taru ku yi ta yi ba, kowa ya riƙa yin nashi a daidai duk inda ka samu kanka. Kana tafiya a hanya ne, ka farka daga bacci ne, kana tafiya wani wuri ne, ka maimaita iya inda za ka iya. Alhadisu sabi wa sittun an Abi an Usama radiyallahu anhu qala, wato an samo daga Usama, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ujirtu rajulan birrumhi, ya ce na caka ma wani mutum mashi, na soke wani mutum da mashi, wa huwa yaqulu la ilaha illallah, kuma ina ji yana faɗin la ilaha illallah. Fa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa laka bi la ilaha illallah yawm alqiyamah? To ya za ka yi da la ilaha illallah da ya faɗi ranan, ya za ka yi da ita ranan kiyama yana faɗi ka kashe shi? Ku kalli Boko Haram ɗin nan, su fa za su zo yanka mutum ko za su zo kashe mutum, yana ta cewa la ilaha illallah suna kashe shi, kuma an gama su ce wai jihadi suke. To wani irin jihadi ne wannan? Akwai lokacin da wata rana aka nuna mana wani bidiyo, lokacin ɗan nan garin ne ma suka cafka, suka tambaye shi, ya faɗi sunan shi, ya faɗi inda yake Kaduna, ya faɗi inda yake unguwar Kanawa. Suka ce kai musulmi ne? Ya ce shi musulmi ne. Suka faɗi har da sunan shi, na manta sunan shi, Abubakar. Ya sunan ka? Ya ce sunana Abubakar. Kai musulmi ne? Ya ce ah, shi wani ya mamakin ma tambayan yake, shi musulmi ne, a Kaduna nake, a unguwar Kanawa nake, sunana Abubakar, ni musulmi ne. Ya ce la ilaha illallah ba, suka ji suka ce yanka shi ta ƙeya. Ya ce shi kuma ahlus sunna ne ma, suka ce ba ruwansu, su ne ahlus sunna. Suka ba da umarni suka ce a yanka shi ta ƙeya. Aka fara yanka shi yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, suna yanka shi ta ƙeya sai da suka guntula kan nan. Kuma suka guntula kan suka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Suka dawo suna jonawa suna ɗauka kuma sai su zo su jona kan jikin gundumbulin su ɗauki hoto su ce Allahu akbar. Wai sun yi jihadi. Kaga wani irin jihadi ne wannan? Wani jihadi. Kuma ma wannan abun ko wanda ba musulmi ba ba ce ai mai haka ba, ba ruwanka da shi. In ya ce zai shiga musulunci ya shiga, in ya ce ba zai shiga ba ba a ce kai mai haka ba. To amma a kama musulmi ya faɗi la ilaha illallah, sai kuma ka zo ka ce shi kai ne kake jihadi, ka yanka shi. Ko da da ba musulmi ba ne, yanzu da ya ce la ilaha illallah sai ka ƙyale shi yanzu, to ya musuluncin tun da yanzu ne ya shigo. To sannan kuma ka tafi cikin masallaci ma ka tarar da masu sallah, Ka saki bom ciki ka ce ka zo ka yi la ilaha illallah kake so ka ɗaga, to wace irin la ilaha illallah ake? Ka tafi kasuwa ka tarar da musulmai a cikin kasuwa suna cin kasuwa, suna ci, wasu ma na ciki kasuwan suna ciki suna ta sallah, wasu na sallah, wasu na cin abinci, wasu na sai da ana ta mu'amala irin ta tsakanin musulmai da yan uwansu. Kai ka zo ka tada wani abu ka kashe mutane duka, ka ce kuma kai la ilaha illallah kake so ka tabbatar, to ba mu san kowace iri ba. Domin dai ga hadisi ce ingantacce, an je jihadi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, kuma wannan ɗin ma shi ɗin kissar shi ɗin wannan aka ce an zo ya kashe mutane ne fa, shi yana kafiri wancan ya kashe mutane, ya kashe mutane. A ba malam, wasu musulmai da shi wannan ɗin suka gani, suka zo suka gan shi ya kashe mutane, suka yi mai ƙofar rago, suka fafare, ya falla da gudu, suka bi shi su biyu. Ya ce da shi da wani ɗan Madina da shi wannan muhajir, suka je suka samai malam, sai ya tsaya yana ganin su kawai ya tsaya ya ce la ilaha illallah. Shi ɗaya sai ya ƙyale shi, shi ko wannan ya ce ina, shi sai ya ce tsoro ya ji, yadda kaga mai mana ɓanna, sannan ya kosa kan masa takobi. Aka dawo ka ba Annabi labari, ya ce aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ya ce ya Rasulullah, ya yi mana ɓanna, kuma ni ina ganin tsoro ya ji ma wannan la ilaha illallah ba saboda Allah ya faɗi ba. Sai Annabi ma ya ƙara hushi, ya ce halla shakakta qalba, ka fasa zuciyar shi ne ka ga ba saboda Allah ya faɗi ba. Haka shi sannan Annabi ya yi ta maimaita halla shakakta qalba, ka fasa zuciyar shi ne ka ga ba saboda Allah ya yi abin nan ba. Shi wanda aka yi mafaɗan nan sai da ya ce sai da ya burin ina ma da yau ya musulunta, saboda yadda Annabi ya ga Annabi ya yi fushi. Sannan Annabi ya ce to wannan an yi kuskure, za a biya diya ta wannan da aka kashe. To sannan yau yan uwa a mutum da shi da yan uwan shi abin nan ma kawai ka zo ka ce saboda wani tunani da wata fahimta ka, ai ko menene mutum yayi a karantar da shi a ce mai ba daidai ba ne can gyara to yanzu. Amma dai mutum ya riga ya ce la ilaha illallah ya shigo, ko aikin kafirci yayi ba ka nuna shi ka ce ya kafirta, sai ka karantar da shi ka nuna mai wannan abun fa bai da kyau, kazan nan da kai bai da kyau, in wanda yayi wannan ga matsayinsa, wanda yayi wannan ga matsayinsa. To daga nan in ya ki kuma ya ta maimaita wannan kuma wani abu ne daban. Amma haka kawai Ibnu Taymiyya sai da ya kawo dalilai da yawa kafin ka ce mutum kafiri, kuma kai da kanka ma ka ce mai kafiri ba inda aka baka wannan dama. Sai dai ka ce mai yin irin wannan aikin ko irin yin wannan aikin, shi aikin nan yin shi yana kai ga kafirci. Alkali shi ne yake da ikon santar da waɗannan abubuwa, amma mutane wannan ya ce faɗi abin da ya ga dama ba daidai ba ne. Alhadisu thamin wa sittun an Utban ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yuwafi abdun yawm al-qiyamah yaqulu la ilaha illa Allah yabtaghi biha wajha Allah illa harramahu Allahu ala nar. Babu wani bawa da za a haɗu da shi ranar tashin alkiyama, ba wani bawa da zai zo ranar tashin alkiyama yana cewa la ilaha illallah, kuma ba abin da yake nema da yake faɗin wannan kalman sai neman yarda Allah tabaraka wa ta'ala, face Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta shi akan wuta, ba zai shiga wuta ba. Ya fito ko? Alhadisu thamin ay attasa wa sittun ko 69 an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala lamma anzala Allahu ala nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kawunan ku da iyalanku daga wuta. Talaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ashabihi zata laila, Annabi sai ya karanta wannan aya a ga sahabbansa watan da cikin wani dare. Fa kharra fatan maghshiyan alaihi, wani yaro da ya ji wannan aya, Annabi ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, yaron nan kawai sai ya faɗi ya suma. Da aka karanta ayan nan kawai ya ji sai ya sume. Fa wada Annabi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala fuadihi, sai Annabi ya zo ya sa hannunsa akan zuciyar yaron na a kirjinsa. Fa idza huwa yataharrak, sai ya ji yana motsi. Fa qala ya fata, ya ce ya kai wannan yaro, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Fa qalaha, sai yaron nan kawai ya faɗi ya ce la ilaha illallah. Fa basharahu bil janna, sai ya ce wannan yaron dan aljanna ne. Kun gane ko? Saboda haka ka gani shi yasa nake gaya mana cewa ana cewa mutum ya ce wancan maganan da aka ce laqinu mautakum la ilaha illallah, wasu sun fahimce ta da matsayin wai a riƙa faɗi ne yana ji, A riƙa faɗi yana ji kawai. Eh, akwai wannan ɗin, amma in aka riƙa faɗin yana ji aka ga bai ce ba, ya za a yi? Sai a ce ce a kira shi a ce wane ko wance, ki ce la ilaha illallah, ki ce la ilaha illallah, wannan kalma ce ta tsira. Wance, ki taimaki kanki da kanki, roƙi Allah ya baki ikon wannan, ki sa a ranki kina fata Allah ya taimake ki faɗi kalmar nan. Wallahi mutumin da ya yi ma Allah wannan tunanin, Allah zai bashi iko ya faɗi bi idnillahi ta'ala. Shi yasa ake so a san su wane ne za su tsaya da mutum lokacin da mutuwa ta zo wurin shi. Idan aka samu gabaye wanda su abin da suka sani daga su bashi ayaba sai su bashi lemu sai su bashi wani abu, ko ya faɗi kalmar shahadan sai su zauna su yi ta mai hira, su yi ta labari, har yayi hira, ya hira, ya hira, ya rusa wancan abin da ya faɗi sannan ya mutu. Idan aka ga mutum ya shiga gargara, to ba a yi mai hirar duniya, ba a yi mai ma magana. Ya ce la ilaha illallah, sai kowa ya fita ya bashi wuri a ƙyale shi. Ana zaune kusa da shi ana kallo. In yayi wata magana wanda yake da hankali, mutane sun ragu sai shi ɗaya. In ya ji yayi ta magana yana wani kai mana adda Allah ya samu dace, ka ce la ilaha illallah, ƙara, sai ƙara ya ce la ilaha illallah. In yayi shiru sai ka ƙyale shi har sai an samu ita ce ƙarshen maganarsa. Kada a yi ta tambaye shi labari, kada a yi ta tambayin shi likitan ya ko zo ya yi ma allura, ina wani likita. Shi ma likitan yakan gane inda abu ya kai muntaha. In an kai Sidratul Muntaha ta nan wanda ake magana nan, likitocin suna ganewa. Za a iya sa mai ruwa, ruwan ya ki shiga. Likitan ya dudduba, ya a'auna, ya a'auna, ya taɓa wajen kafafunsa, ya ji kafafunsa sun fara sanyi, zai koma ne kawai ofis ɗin shi rubuce rubucen shi ta danne danne, yana jira ku zo ku kira. Dan da ya ji tafin kafan nan ya yi sanyi, ya san magana ta fara ƙarewa. Likita haka ne ko? Ai ga likitoci muna da su, ina ganin su, ku ne ba ku san su ba. Ga ɗaya can ma ina gani yanzu, na ga dama in tsallaka can ma in tambayo. Suna nan da kafafun nan sun yi sanyi. Ibn al-Qayyim haka ya ce, ran nan ana fara cire shi ne daga wajen kafafu. Naka in kafan nan ta yi sanyi, alama ce ta fara abun nan. Sai kawai doctor daga ne ya koma gefe ba ko an caka ruwa. Saboda waɗannan masu yan fararen kayan, ya sunan su? Su in suka ga ta gagare su, suka yi suka yi ya gagare su, zuwa suke su kira likita. Sai su je su kira sai doctor, abun nan fa ya gagare mu. Ce ina zuwa. Ya zo ya kawo wannan abun, ya lillika, ya lillika, ya lillika, ya je tattaba ce, tattaba can, ya haka. Ku sun gane. Shikenan an gama. Fa idza balagatil hulqum kenan. In ya rai ya riga ya zo nan, wa hina idhin tanzurun, kuna kallo, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Shikenan daga nan sai dai araba. Fa amma in kana min al muqarrabin fa rawhun wa rayhanun wa jannatu na'im, wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin, wa amma in kana min al mukaththibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim, inna hadha lahu haqqul yaqin, fasabbih bismi rabbikal azim. Saboda haka shikenan magana ta kare. Allah ka samu dace. Saboda haka wannan yaro annabi masa bishara da aljanna. Faqala ashabuhu ya rasulullah, amin bainina, yana tsakaninmu ne, yana cikin mu? Qala amma sami'tum qawlahu ta'ala, ba ku gani ba cewa wannan Allah ya riga ya faɗi ya ce dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Wannan aljanna ga ta nan, wannan aljanna za a same ta ne ga wanda ya ji tsoro, man khafa maqami, wanda ya ji tsoron tsayuwa gabana, wa khafa wa'id. Saboda haka ya faɗi wannan kalma ya sha. Na ƙarshe as-sab'un ko an Ibn Abbas radiyallahu anhu, an Ibn Abbas wa ibn ammihi ma'an radiyallahu anhuma qala fi hadithin tawilin, sun faɗi a wani hadisi dogo, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man arada Allahu bihi khairan abqa fi qalbihi la ilaha illallah. Wanda duk Allah ya so shi da alkhairi, wanda duk Allah ya so shi da alkhairi, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ban masa a cikin zuciyarsa, sai ya ban masa la ilaha illallah. Duk yadda za a juya a je a dawo, tana nan a zuciya. Ran da zai rayu a kai, sai kuma ran da zai mutu tana nan. Mala ana zuwa kuma zai faɗi. Shikenan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu sabati da istiqama don tsarkin sunayensa, waɗanda in an roƙe shi da su yana karɓawa. Falnaktafi bi hada. Na'am. Na'am.
Eh. Ka tafiya me? Eh. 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 Haka. Eh? Idan ma tunda sun lalace sun yayyage, ai abin da za a yi masu kenan. Ai littattafai sun tsitsinke, Qur'ani ya tsitsinke. Abin da malamai suka ce a yi masu kala biyu ne, ko suka ce a tona rami a rufe, ko kuma a ƙona su. To ma tona abin nan rufewan ƙonawan ya mafi, tunda tona rami ma ana iya zuwa kuma ramin wata a wani abu bisa ko a bata shi ko a wani abu. Amma aka ƙona su ce yanzu Saudiya da yake abin ke akwai, baka ga ko ina da drum da abin nan ba, duk inda abin nan wani abu ya faru irin sai a saka ciki, to za a zo a kwashe kuma ja abin nan ɗinsu. Ba sa bari duk wani abin ya zama irin wannan, akwai wurin da aka yi tanadi ko ta ina inda za ka saka shi saboda kada ya wulaƙanta. Mu nan ne za ka ga abin nan. Babban matsalan mu kawai, kamar yadda kuke gani muna maganan nan, ita dai duniyan nan mutane kawai yadda suka ɗauke ta gata nan. Na taɓa yin wannan maganan, sai wani malami ya ce sun je makarantar inda ake buga masa littattafai bagadadiya na yara da ake ba su, saboda wani yaron ana ba shi wannan bagadadin ranar ma zai yaga shi, kuma wani ya ciccire su ma in ya ga sun tattaru sun yayyage kawai sai ya yage daidai inda yake so ya zubar kawai can inda ya ga nama a makaranta. Shikenan sai na ce masu ku gaya masu mana su riƙa yi da takarda mai ƙwari da abun nan mai ƙwari yadda yaro zai ɗan daɗe bai yaga shi. Sai shi wancan ya ce mashi to in suka yi mai ƙwari yaushe, ai su sun fi so yaran su riƙa yagawa, saboda in suka yi mai ƙwari to yaushe za ku ƙara dawowa ku ce a buga wasu. Saboda aka gara su yi wanda kawai takardar shi ba ƙwari, da yaro ya ja ya yage, da yaro ya ja ya yage, wani yaron ma wajen buɗa zai yayyaga su. Saboda haka shi kuma ya zuba su, kuma sai a dawo su a ce su ƙara buga wani. Kaga shi duniya ke kallo ba lahira ba matsayin abin ba, kuma bai san wani abu ba. Da zai yi mai kyau mai ƙwari sai a riƙa kai bugun da yawa wurin shi kuma. Ko ba ka ba ne? In ka ga wannan yana printing mai quality, ba nan wajen zaka fi so a kai a printing ba, amma su ba sa so haka. Kace QSB kace?
Ko ba saya ba kuɗi yadda aka gaya maka da farkon haka yake da shi da ball.
Eh, ta yi wanda zai riƙa fashewa.
Eh, don tarihin ball.
Eh, da suka yi don so su yi wanda ba zai riƙa fashewa ba. Eh.
Ba za su iya biya ba don sai a daɗe.
Ba zo aka buga ba. Eh.
Suka fara wanda yake mutuwa.
To.
Sai suka fara su.
Haka ma masu masandi aka ce sun yi ko? Ba shi yasa ake ce mata German mistake ba? Eh, sun ce ba su san haka masandi za ta yi ba, da ba su yi ta kamar haka ba. Eh, saka fara yi mata mai kacaccalewa. To. Now?
Ko da ce irin babanka ne yana
Ka ce me?
Ko da ce baba wajen karatu ne in yi haka za ka iya mai magana?
Eh. Ko ma wane ne? To in ma babanka ne ba shi ya fi sauƙi ba? Ka fi so ka bari sai baban ya je wani wuri ya yi kuskure wani ya gyara mai? Ai gidan ku cikin gida ne ya kamata ka fara ka yi mai gyara. In ka ga yayi ba abun nan ba, amma ba faɗa za ka yi mai ba.
A wai dama ba wai faɗan ba.
Eh, wai ina so in gaya ma yadda za ka yi maganan, yadda za a yi ba a yi faɗa da kai ba. In yi haka nan sai ka ce mai baba an karanta mana a makaranta kullum a gidanku ka ɗauki kai ba malami ba ne. Kai ɗa ne a gidan gaban iyayenka, kai ɗa ne har yanzu, kai yaro ne ba shugaba ba ne a wurinsu. Sai ka ce baba ran nan ko a makaranta an karanta mana irin yadda za mu riƙa yin ladabin riƙe ƙur'anin nan. Na farko aka gaya mana kan ma ka faro da abin da ya yi. Sai ka ce an gaya mana na farkon za mu karanta ƙur'ani ke shi a ce muna da alwala, muna da tsarki, muna girmama shi, mun kalli kuma alƙibla muna karanta. Duk wannan ladubban karanta ƙur'ani ne. Sannan kuma kada mu aje shi ƙasa, mu ɗora shi akan wani abu, mu samu wani abu yadda mu muna ƙasa da abin shi yana zama. Shi cikin tibiyan cewa ya kakka ɗora ƙur'ani inda yana kana sama shi yana ƙasa, sai dai ka ɗora shi sama da kai, kai kana ƙasa shi kuma yana kan wani abu gaba da inda kai kake zaune misali. Sai ka ce mashi haka. Saboda haka yanzu kaga gashi nan an aje a ɗora shi akan wani abu. Daga cikin abin da aka gaya mana aka ce kuma in muna karanta shi kada mu riƙa dangwalo miyo muna buɗewa, kada mu riƙa kaza, kai ta gaggaya mai haka nan. In mun gama mu riƙa ƙoƙari muna karanta muna gane abin da muke cewa. In mun gama kuma mu yi addu'a. Kaga duk ka gaya mai abubuwa da yawa ko? To kaga zai ji. Kuma dama ran nan ka dan samo kuɗi ka bashi 1000 ko 500, kaga kirkin kai yanzu ya zama biyu. Kana ba da kuɗi ran da ka samo nike nufi, ran da ka samo sai ka zo kake ka bata man lokaci. Na fa san ka, shi yasa nike baka wa ansa, na ɗauki lokaci nike dan na san kai ne, in ba kai ba ne faɗawa za mu yi. To ai na gane kai ne. To.
To shi yasa nake baka ansa ni ma. Radda ka samo niki yanzu baka taba samun 1000 ba? To radda ka samo wata rana ka zo, yana zaune kawai a gida, ka ce na zo ne in gaishe ka, ko kuma za ka gidan dama ka tashi tafiya. Yau wace rana? Yau Asabar. Gobe fa? Yawwa, kaga Lahadi ko? To gobe Lahadi da za ka gidan, sai kai tunani ka ce ana so a azumi ranar Litinin, kuma kana so ka koya mai ya riƙa yin azumin da baya yi. Misali, ka je ka ce mai gobe kawai tashi baba, gobe ka tashi da azumi, shi ya fi. Amma sai ka sayo biredi da Lipton da siga da gwangwanin madara, ka ce baba, yau a makaranta na je aka nuna mana mahimmancin yin azumi, cewa ana samun lada duk wanda ya azumin nafila kwana ɗaya da kanshi, ba na dole ba, ba na farilla ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yanta shi daga wuta 70 kharifan, shekara 70 an tseratar da shi daga wuta, shekara 70. Shine da ji daɗin wannan abu na gani ma bari in so ma abun sahur, in Allah ya sa za ka iya gobe kai azumin nan ka samu ladan nan, saboda ka samu a nisantar da kai 70 kharifan, shekara 70 daga wuta. Shine na so ma biredi da siga da madara, ko za ka yi sahur, kuma ka ga ba za ka iya ba, gobe ka karya da shi, a hankali hankali za ka yi wata rana. Ka ga baka sa shi dan ba, baka matsa mai ko ya ce dama dan saboda haka to sai to in za ka sa ni azumin sai a'a, ka raba mai biyu. In ka za ka yi azumin ka yi, in kuma ba za ka yi azumi ba gobe sai ka karya da shi, wataƙila wata rana ka yi in ka samu dama. Ya san wannan kirkin, sannan kuma ka kawo mai wancan maganan ku faɗa. Amma in mutum bai san kirkin ka ba a matsayinsa na mahaifinka, kullum kanka kawai ka sani, ba ruwanka da shi, sai dai in kai taka bukatan mata ta so sannan ka je wurin, sannan kuma ka ɗauko abin da bai sani ba kwata-kwata ka ce za ka koya mai, in ba ya sa ba sai kun yi faɗa. Duk in wannan bai yiwu ba, ka yi kirkin, ka yi yadda za ka sanar da shin ba a samu ba, to sai ka samu wanda kake ganin yana jin nauyinsu, su sai ka ba su saƙon su su zo su gaya mai. Da haka za a yi ta bi. Ka ɗan daure ka gane? To, ni ka ce? Eh, na ya ko ya na ji. Allah ya ba shi lafiya. Malam Abubakar ne wanda abun Malam Abubakar Ahmad cewa an ƙara mai da shi asibiti ba shi da lafiya. Akwai ma wata uwanmu nan da na sha gaya mana ma labarin ta, baiwa Allah da nake ce muku mun kai ziyara, tana cewa ina ce mata tana ta ce ai kullum sai ta yi salatin annabi kaza da la ilaha illallah. Ita ma ba ta lafiya kwana wajen abun nan kenan. Da an kai ta nan Air Force Base, yanzu an maida su Abuja. Maman su Alhaji Muhammad Gusau, wannan abun nan su ga jikokinta nan, ya tashi shi doctor. Ita ba mata da lafiya, abun nan jikin da ya yi tsanani sosai. Da zama yi magana da shi ya kira ni. Allah ya ba su lafiya. Allah tabaraka waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Duka waɗanda suke ba su da lafiya na gida da nan da kowa dai abin da yake damun shi, Allah ya fi mu sanin abin da yake damun kowa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba kowa mafita. Ga su mahaifiyar su Malam Abubakar ma duka dai akwai marasa lafiya gaskiya a gidaje da kuma waɗanda suke asibiti, wasu kuma har da shekaru ma. To muna fata waɗanda shekaru ne, muna fata Allah sa gama lafiya, Allah sa yi tafiya mai kyau in lokacin tafiya yayi. Wanda kuma suke abin nan Allah ya ba su lafiya da tsarkin sunayensa. Allah ya sa duka rashin lafiya ya zama kafara ne gare su da tsarkin sunayensa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.